الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara saduwanmu a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Maka zuwa Madina 1441, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 2020, domin haɗuwa a cikin ƙofofin alkhairi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yassare mana a cikin wannan wata mai albarka, domin tattaunawa da karatun littafi na shehin malaminmu Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi rahimahullah, wanda littafin shine mai suna Nida'atul Rahman li Ahlil Iman. A wannan littafi mai albarka ya ƙunshi kiraye-kirayen Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa waɗanda suka kasance muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya karrama bayinsa muminai ta inda ya ware su da ambato da kira domin umartar su da hani gare su. Hakika yau wannan zama ya kasance ka muƙaddima, ta wannan littafi mai girma, wanda wannan littafi kamar yadda shehin malami Abubakar Jazairi ya wallafa shi, ya tattaro ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi muminai a farin waɗannan ayoyi. Ta sanadiyar wannan ya sanya masa suna da Nida'atul Rahman li Ahlil Iman, watakan kiraye-kirayen sarki mai rahama ga ma'abota imani, watakan inda Allah Maɗaukakin sarki yake buɗe wa'annan kiraye-kiraye da faɗinsa ya ayyuhal ladhina amanu. Kamar yadda Malam Abubakar Jazairi ya yi ƙoƙarin tattaro wa'annan ayoyi a cikin Ƙur'ani mai girma, kamar yadda za mu gansu a cikin wannan littafi nashi, ya tattaro kiraye-kiraye har guda 90 wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi su ga bayinsa waɗanda suka kasance muminai, wanda hikimar tattaro waɗannan ayoyi domin bayi muminai su fahimci kiran wannan khasin ne lahum, a keɓance Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su da waɗannan kiraye-kiraye. Kuma wannan baiwa ce da karramawa da darajawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa muminai kamar yadda muka ambata. Wa'annan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa muminai sun ƙunshi abubuwa da yawa, kamar yadda malam ya yi ishara a cikin muƙaddimarsa ta wannan littafi mai girma cewa wa'annan kiraye-kiraye sun ƙunshi abubuwa masu mahimmanci, masu matuƙar mahimmanci ga musulmai a cikin al'amuran addininsu da kuma al'amuran rayuwarsu ta duniya. Haƙiƙa wannan littafi mai girma, wa'annan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin Alƙur'ani mai girma ya kasance akwai wajabci akan dukkanin mumini ya yi ƙoƙarin sanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta masa wajen yin ƙoƙarin aiwata wannan aiki, da kuma lura da hani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi na abubuwan da ya hana a cikin rayuwar nan ta duniya da muke ciki. Domin me?
Hannuwa da wannan ayyukan zai sa mutum ya dace da alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanadi a wannan rayuwa ta duniya da kuma ya yi tanadi a rayuwarmu ta gobe kiyama. Hakika kuma wannan littafi ko wa'annan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki ya ga bayinsa muminai ya bayyana mana a cikinsu irin aƙida wacce ta kasance kuɓutatta, aƙidan magabata na gari, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanci bayinsa muminai da ita, wanda ita ce wannan aƙida da dukkanin wanda ya siffanta da ita zai kasance cikin waɗanda za su tsira a nan rayuwar duniya kuma su tsira a gobe kiyama. Haƙiƙa wa'annan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga bayinsa muminai yana nuna mana, yana tabbatar mana da nau'ikan koyarwa ta nau'ikan ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta wa bayinsa muminai, wanda wannan za mu samu a cikin nau'ikan kiraye-kirayen yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kiraye bayinsa muminai wajen abin da ya shafi tsarki, da yadda za su yi tsarki, da yadda za su yi alwala, da Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani a cikin ayoyinsa keɓance da kira ga muminai da ya yi a cikin irin wa'annan ayoyi. Haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin wa'annan kiraye-kiraye ya mana nuni a dai ɓangaren abin da ya shafi ibada yadda bayinsa muminai za su kasance za su yi wanka su tsarkaka daga dukkanin abubuwa na najasa da dukkanin abubuwa na wanda suka kasance marasa kyau. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki a cikin wa'annan kiraye-kiraye ya mana ishara da nuni akan yadda mata za su tsarkaka daga abin da ya shafi jini na haila, na nifasi da abin da ya kama da wannan. Hakanan a cikin dai nau'ikan ibada Allah Maɗaukakin sarki ya mana kira, ya kirayi bayinsa muminai akan yadda za su tsaye da sallah, da yadda za su gabatar da ita, da ladabinta, da rukunoninta, da dukkanin abin da yake da alaƙa da sallah. Hakanan kuma za mu fahimta a cikin kiraye-kirayen da Ubangiji ya ga bayinsa muminai ya mana ishara akan yadda bayi za su bayar da zakka, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta zakka akan bayinsa muminai da kuma yadda za su fitar da ita. Hakanan dai a nau'ikan ibada za mu fahimci a cikin waɗannan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓangaren ibada na yadda za su yi ada'in hajji, da yadda za su yi birrul walidain da makamantan waɗannan nau'ika na ibada. Hakanan idan muka lura a cikin irin waɗannan kiraye-kiraye waɗanda za mu karanto na Allah Maɗaukakin sarki cikin ayoyinsa, ya tabbatar mana da yadda bayi za su siffanta da siffa na akhlaqul hamida, akhlaqul islamiyya, halaye masu kyau wanda musulunci ya yadda akan dukkanin mumini da musulmi ya siffanta da irin wa'annan halaye. Wanda irin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi kiraye ga bayinsa muminai na abin da ya shafi silatul rahim, sadar da zumunci, da kuma haƙƙi na maƙotaka, haƙƙul juwar, haƙƙi na maƙotaka da bayinsa muminai za su tashi domin isar da shi ga bayin da 'yan uwansu maƙota. Duk a cikin wa'annan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki yayi, za mu fahimci wa'annan a cikin jerin gwanan ayoyin da malam ya shirya a cikin wannan littafi na Nida'atul Rahman li ahlil iman. Hakanan za mu lura a cikin wa'annan kiraye-kiraye nau'ikan su, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ishara a cikin abin da ya shafi ikramud duyuf, karrama baƙi da mutunta su da daraja su da shimfiɗa mai kyau ga wanda ya zama cewa daif ne, baƙo ne ya zo ga gare ka. To duk irin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya mana ishara a cikin irin waɗannan nau'ikan kiraye-kiraye a cikin littafinsa mai tsarki. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana kiraye-kiraye a abin da ya shafi ladduba wanda suka dace, ladduba masu kyau da suka dace da addininmu na musulunci, wanda nau'ikan ladduba suna da yawa a cikin addinin musulunci. Za mu gani yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kirawo bayinsa muminai, ya keɓance su da wannan kiran domin bayinsa muminai su zama masu ladabi a cikin dukkanin abubuwan da za su gabatar. Za mu fahimci irin ladabi da Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da bayinsa muminai ga yadda za su mu'amalance shi Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya kira bayansa muminai da su kasance masu ladabi gare shi da kuma ladabi da ayoyinsa da ya saukar a gare su. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da bayinsa muminai cikin yadda za su zama masu ladabi ga manzon tsira annabin rahama, da yadda za su zama masu ladabi da hadisan ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkanin shiryar da ya zo musu da ita. Kuma a cikin waɗannan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki yayi, za mu kula da ladduba da Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da mu cikin abin da ya shafi ladduba akan bayi tsakaninsu da 'yan uwansu bayi. Da irin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan ne domin kusanto da bayinsa muminai zuwa ga dacewa da rahamarsa da baiwarsa. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da mu daga cikin ladduban da ya kirayi bayinsa muminai gare shi shine har zuwa ladduba na cin abinci da shan ruwa ko shan abin sha. Dukkanin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da bayinsa muminai yadda za su ladabu wajen aiwatar da irin waɗannan abubuwan. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya kira bayinsa muminai ya ladabtar da su da laduba na abin da ya shafi ladduban tafiya. Tafiya ma idan mumini zai yi daga gari zuwa gari ko daga guri kaza zuwa guri kaza, Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da bayinsa muminai ga irin abubuwan da za su yi domin dukkanin wannan su dace da yadda ta Allah Maɗaukakin sarki. Hatta tufafi da bayi muminai za su saka, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kiraye su ya musu ishara da yadda za su sanya tufar, da yadda za su ɗinka tufar ma da za su sa, da wacce za ta kasance ta rufe musu al'aura, wacce za su kasance Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da wannan shigar da suka yi. Hakika ya bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana kira ga bayinsa muminai wajen nuna musu ladduba hatta a cikin abin da zai shafi baccin da za su yi. Baccin da muminai za su yi, Allah Maɗaukakin sarki bai bar su haka ba, sai da ya kiraye su ya musu ishara da yadda za su kasance su gabatar da wannan baccin nasu da yadda Allah Maɗaukakin sarki zai yadda da abin da suke ciki. Hakika ya bayan Allah, ba iyakacin kawai ibada da akhlaq da kuma ladduba kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da kiran shi ga muminai ba, a'a, hatta cikin abubuwan da ya shafi mu'amalat, rayuwa ta yau da gobe da za mu gabatar, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ware kiraye-kiraye ga muminai don ya zama na cewa sun amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki kuma sun yi koyi da umarnin da ya musu kuma sun hani da hanin da ya hane su a ciki. Hakika ya bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana kira ga bayinsa muminai hatta a cikin abin da ya shafi buyu, abubuwa na harkar kasuwanci. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kirayi bayinsa muminai ya nuna musu yadda za su yi harkar kasuwanci kuma ya hane su da dukkanin abubuwan da zai iya ɓata kasuwanci. Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana kira ga bayinsa muminai hatta abin cikin abin da ya shafi riba da hukunce-hukunce na riba. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya ishara ya kirayi bayinsa muminai ta yadda za su mu'amalanci riba da yadda za su yi su guje mata da kuma hukunce-hukuncen da suka shafi riba. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga bayinsa muminai a cikin abin da za su gabatar hatta a cikin jihadi, cikin ɗaukar kalmar Allah ta ɓangaren jihadi. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya ware kira ga bayinsa muminai ya yi musu ishara da yadda jihadi yake da kuma yadda za su gabatar da shi ya yi daidai da koyarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzon tsira annabin rahama da su yi shi. Hakika ya bayin Allah, a cikin wa'annan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya yi mana kira akan abin da ya shafi hatta ɓangaren abin da ya shafi auratayya. Sai da Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi bayinsa muminai ya yi musu ishara, ya yi musu nuni ta yadda za su yi auratayya ya zama auratayya su mai kyau ingantacciya kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nufata. Hakanan abin da ya shafi ɓangaren saki, shi ma Allah Maɗaukakin sarki bai bai bayinsa muminai ba sai da ya kiraye su ya yi musu ishara, ya koyar da su, ya ladabtar da su da dukkanin abubuwan da ya kasance shine ya zama na wajibi wajen bibiya a wajen harkar hatta saki. Hakika ya bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yi kiraye-kiraye ga muminai a cikin abin da ya shafi nafaka, ciyarwa, da yadda nafaka ta kasance da yadda take kasancewa, kuma akan wa za a yi nafaka, kuma daga wasuwa nafaka take sauka, kuma suwaye za su ciyar, kuma suwa za a ciyar. Da Allah Maɗaukakin sarki sai da ya mana kira a cikin wannan ɓangare. Hakika ya bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana kira ga bayinsa muminai hatta akan abin da ya shafi rada'a, shayarwa. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kira ga bayinsa muminai yadda za su shayar da idan mutum ya rabu da iyalinsa kuma akwai yara tsakaninsu, yaya za a shayar kuma yaya shayarwa za ta kasance. Da Allah Maɗaukakin sarki sai da ya ishara A cikin Alƙur'ani mai girma na kira ga muminai a cikin wannan gwadabe. Hakika ya bayin Allah, za mu samu a cikin wa'annan nau'ikan kiraye-kiraye da Allah Maɗaukakin sarki yayi, hatta sai da Allah Maɗaukakin sarki mana bayani akan ahkamul mawarith, hukunce-hukunce na gado. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya magana a kai, ya yi ishara, ya keɓance bayinsa muminai, ya yi musu ishara game da abin da za su gabatar na abin da ya shafi harka ta tawarus, ta gado. Hakika ya bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana kira ga muminai hatta cikin abin da ya shafi hudud, na abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin abubuwan da suka kasance na wasu nau'ika na laifuffuka da Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da haddi, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi bayinsa muminai ya yi musu ishara a kai. Misali, abin da ya shafi haddi na shan giya, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya ware kira ga muminai, ya yi musu ishara kuma ya musu tsokaci akan wannan jarima ta shan giya da kuma haramcinta da kuma nau'ika na haddi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan dukkanin wanda ya kasance yana tanawulin wannan muskirat ɗin. Hakanan akan abin da ya shafi haddi na ƙazafi, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kirawo bayinsa muminai, ya yi musu ishara, ya hane su, ya yi musu tsokaci akan irin nau'in haddi da za a yi ga dukkanin wanda yake yin ƙazafi. Hakanan a cikin nau'i dai na hudud, za mu ga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ware kira akan bayinsa muminai a cikin nau'i na abin da ya shafi jarimatu zina, jarima ta zina, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da hukunci da yadda kuma za a aiwatar da hukuncin. Hakanan a ɓangaren dai haddi, za mu ga inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana, ya ware kira ga bayinsa muminai akan abin da ya shafi haddi na sariƙa, na sata, da kuma abin da ya shafi haraba, da dai nau'ika na hudud da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanawuli, ya yi kira ga bayinsa muminai, da dukkanin abubuwan da suka shafi abubuwa na haddi da na mu'amala baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kira ga bayinsa muminai domin tsokaci da nusarwa da lura ga bayinsa muminai su ji abin da ya kiraye su gare shi. Idan ayyuka ne ya umarce su da shi, to su tashi su aikata shi. Idan kuma wani hani ne Allah Maɗaukakin sarki ya tsokaci a kan shi kuma ya hane su gare shi da bayi muminai, su ƙaurace masa. Wannan shine kamar nau'i na shimfiɗa a cikin halakat da za su zo baya a cikin wannan littafi mai girma na Nida'atul Rahman li Ahlil Iman. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abinda muka ambata na daidai da ya haɗa mu da 'yan uwa cikin wannan lada, abinda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana kuma ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.